Sauti na 45, tarbiyyar yara, da yake zo muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Wasiƙar wannan baiwa Allah tana da ban tausayi, tana kuma nuni ga halin jahiliyar mijinta wanda yake rayuwa irin rayuwar jahiliyar farko. A cikin wasiƙar tana nuni da tsananin gabar mijinta da 'ya'ya mata da kuma son 'ya'ya maza, kamar ka ce ita ce ta yi wa kanta halittar 'ya'ya maza da 'ya'ya mata. A cikin wasiƙar tana cewa, na yi aure shekaru da suka gabata. Mijina yana da hali na karkata daga addini, baya sallah, baya azumi, kuma yana izgili da ni idan ya ga ina sallah. Idan yana nan ba dama in yi addu'a ko in yi sallah sai ya fita. Da na haifi ɗana na farko namiji sai ya ɗan gyara halayensa, har ya ɗan fara sallah wani lokaci, kuma yana ɗan bani dama in je gidan iyayena wasu lokutan. Amma da na samu ciki na biyu na haifi ya mace, sai ya zamanto ya juya min baya, yana kyarata, yana min tsawa, yana izgili. Babarsa da 'yan uwansa mata su min izgili su ma. Ko da yaushe suna gaya min kalmomi masu muzantawa da baƙanta min rai. Amma sukan ce da ni, ki je ki take yarki kawai ta mutu a huta. Sukan ce da ni, ki je ki turbuɗe yarki a ƙasa ki binne ta, ki bar gidan mijinki kawai ki sake shi ki tafi. Lamarin ya ci gaba har sai da na sake samun wani ciki, cikin kuma ya zamanto shi ma ya mace. A lokacin bala'i na ya ƙaru, mummunan kalmomi suka yawaita gare ni. Mijin yana cewa, idan kika haife yar daga asibiti ki gidan ubanki, kada ki dawo min gidana. Bayan na haihu ‘ya'yana mata sun fuskanci wulaƙanci har yanzu, gashi kuma sun fara girma. Yakan gasa nama ya ci da shi da ɗansa namiji a gaban ƙannan yaran nasa mata su biyu. Idan suka ce baban mu ma ka ba mu, sai ya ce ku miƙo hannu. Da sun miƙo hannu sai ya daki hannun da sanda, sai ta ihu suna kuka. Sai ya musu tsawa, ya daka musu tsawa, ya kuma yi dariya da ɗansa ya sumbance shi su ci nama. Bai taɓa siyan tufafi ba ga 'ya'yan shi mata, bai taɓa faranta musu rai batun da yake. ‘Yarsa ta fara girma, ta fara tambaya ta, wai me yasa baba baya son mu da ni da ƙanwata? Me yasa yake kama yayanmu ya sumbance shi ya masa wasa, amma mu baya mana, ba mu ne ƙanana ba, mu ba cancanci haka ba? Wannan mata tana cewa a cikin wannan wasiƙa tata, ku taimaka min ku kama hannuna domin in samu mafita daga wannan bala'i da nake ciki. Ga uwa ce mai cika alkawari ga miji, mai tsananin soyayya ga miji, mai yin ayyukan duk da ya sa ni, amma hanyoyi sun toshe min gaba ɗaya. A wannan wasiƙa ta wannan mata komai ya bayyana a fili, jahiliyar jahilcin wannan miji da sakarcinsa da wautarsa da rashin hankalinsa a fili suke a cikin wannan wasiƙa da baya buƙatar wani bayani ga mai hankali. Wannan kuma wasiƙa ce ta ya da hali mummuna na babansu da yake ne da cewa babarsu bata dace da miji na gari ba. Tana cewa idan baban mai dawo gida zai buga ƙofa da ƙarfi. Idan na ce waye mai buga ƙofa, zai ce buɗe wawuya, ke baki san mai buga ƙofa ba? Idan kuma na buɗe ban tambayi waye ya buga ba, ina buɗewa zai ce ke wawuyar banza, ba kya tambaya, kika sani ko bare ne? Idan kuma ya dawo ɗin nan na buɗe ƙofar nan, in na sallama baya amsa mun ƙofa, zai wuce cikin fushi. Wani lokaci tunda baban namu yana da makulli, kamar yadda ya ce a ringa kullewa da makulli ne, to idan ya zo ta baya sai ya buɗe ƙofa a hankali sai ya shigo, sai dai mu shi a farfajiyar gidan. Da ya shigo falo ya tsaya, babanmu ta tsorata, sai ya hauta da zagi, ke baki san ni mutum ba ne? Me na tsoro, ni dabba ce? Saboda yakan yi sanda ne ya shigo ba wanda ya ji shigowarsa, baya yau kowa sallama. Amma wata wasiƙar kuma na wata mata da ta dace da miji na gari ba irin wancan ba, takan ce idan mijina ya dawo yakan buga ƙofa sai in ji ya yi sallama cikin soyayya da ƙauna da girmamawa. Nakan je in buɗe masa ƙofa in tarbe shi da kaina. Amma idan ina cikin aikin gida nakan tura 'ya'yana su je su buɗe masa ƙofa. Idan ya shigo sai ya sallama ga yaran, ya tambayi halinsu, ya faranta musu rai, ya ce ina babaku. Kuma duk da albashin mijina ba wani mai yawa ba ne sosai, amma godiya ga Ubangiji rayuwarmu tana tafiya kamar yadda ake so. Mun gode Allah.
Wannan kuma wata wasiƙa ce ta wani yaro wanda ya samu shan inna a ɗaya ƙafarsa, kuma babarsa ta ɗauki wahalarsa. Yana cewa har yanzu babarsa ba taɓa yi masa zargi ko faɗa ba, sannan ba taɓa mummunan addu'a a kansa ba kamar yadda ya ga sauran mata suna 'ya'yansu. Tana tausaya masa, tana lallashinsa, tare da cewa yana cikin mummunan hali na rashin lafiya da yake damunsa, amma baya jin zafin rayuwa, yana jin daɗin rayuwarsa sakamakon kyawun halin babarsa da tausasa zuciyarsa da take yi. Kuma yana godiya ga babarsa sosai, ne mata addu'a. Amma ɗayan yana magana cewa shi ya samu ciwuka a jikinsa, kuma waɗannan ciwuka ɗin sun zama kamar cutar kuturta daga cikin jikinsa, amma bata fito waje ba, haka yake ji. Kuma duk wanda ya ba labari baya yarda, yana masa izgili saboda a zahiri gashi lafiyar salau. Kuma duk sanda yake son yi magana sai ya ringa jin tsoro, har harshensa yana harɗewa saboda za a gan shi kamar mahaukaci ne. Babarsa ta kasa fahimtarsa, duk yanda ya mata bayani sai ta fara, ya kai miskini, kai banza, kai mara fahimta, kai wawa, da kalmomin da duk sanda nake tuna su sai ringa jin kunyar kaina, ya ringa ganin ni kaskantacce ne, kuma an halicce ni ne don in fada cikin bala'o'i ba don in ji daɗin rayuwar duniya ba. Gashi na kai kusan shekara 20, amma babata kullum ta neman mu'amala da mummunan zance, da mummunan kalma, da gwalewa, da zagi, da suka, da zuban min da mutunci. Ku taimake ni, ya za in fita daga cikin wannan mummunan hali da na fada na jin kaskanci? Samun uwa marar tarbiyya, ba ta san yadda za ta yi tarbiyyar 'ya'yanta ba, ya sanya ɗanta cikin wannan mummunan hali da musiba na bakin ciki da yanke ƙauna daga rayuwa kyakkyawa mai farin ciki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.